Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Tauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
Inda a ɓangare guda kuma ita babban bankin ta wato ba wa ƙananan bankuna umarni da su daina bayar da sabbin kuɗaɗen akan kanta, su ringa zuba su a wato na'urar ATM domin 'yan Najeriya su samu sabbin kuɗaɗen. Kuma ta jaddada cewa dokar da ta saka cewa 31 ga wannan wata za a daina karɓan, wato za a daina amfani da tsaffin kuɗaɗe a matsayin legal tender yana nan daram, babu gudu babu ja da baya. Saboda haka kowa ya san me yake ciki.
To ka san abu a kowane lokaci da muke tattauna, barin ma da ya shafi tattalin arziki, kusan an ɗauki magana an siyasantar da shi na cewa wai za a hana sayan kuri'u ne da shi. Shi yasa ake ganin matakan da ita wannan gwamnatin tarayya ta ɗauka ko ita wannan babban bankin Najeriya ta ɗauka ta yi daidai. Tunda an ɗauki maganar siyasa ne aka kawo, to shi kuma ya zamantakewa, wanda kusan tun lokacin da aka ce maka wannan gwamnan babban bankin Najeriya, duk da dai ya tsere, ya zo kan wannan kujera, ba wani tsari da ya kawo guda ɗaya wanda za a ce maka yau ga tattalin arzikin ƙasar nan ya tsaya.
Ya tsere kuma, comrade.
Wannan tsohon zance kenan. Ya kamata
Ya tafi dai jinya, a bai dawo Najeriya ba.
Ya kamata a ce shekaran jiya Lahadi ya dawo ƙasar nan, saboda jiya Litini shine za a kaddamar da ita wannan sa kuɗaɗe ko cire kuɗaɗe da yake da adadinsa da ya saya, wanda kuma tun da tsari ne da shi ya kawo, shine kuma gwamna, shine kuma ya kamata ya ba da tsarin, kuma ba ya wakilci wani ne ba. Kaga wakiltan da aka sa ita wannan Aisha Ahmad ta yi, wakilta ne na boge, tun da baya nan kuma ba ya ba da ragaman mulkin ita wannan babban bankin Najeriya mata ba ne. Amma da shike ita ce tafi kowa yawan shekaru a wurin, to kaga shine aka ce ita ce tafi ta zama na ɗaya wadda za ta dinga amsa tambayoyi da za a mata a kowane lokaci idan abin da ya shafi ita wannan hukuma a ita wannan babban bankin Najeriya ne. To a kowane lokaci kaga idan abin da ya shafi tsari ne bara na tattalin arziki, mun fi mai da hankali kai, don saboda yana jikkatar da wadda yake birni da wadda yake ƙauye. Shi kuma wanda ya fi jikkata a ƙauye, wadda abu ne wadda irin mutane iri ɗaya, ana zaune irin cinikayya iri ɗaya, idan tsari ya zo to zai iya rusa su gaba ɗaya. Wanda kaga za a iya gaya maka cewa a ƙananan hukumomi guda nawa ne babu bankuna, wanda sai an tafi wata karamar hukuma kafin a samu bankuna. To amma kuma yau a ce maka ita wannan tsari ne na wadda ba kuɗi, sai dai a aika maka sako ta waya, kai ma ka karɓa ta waya ta asusun bankin ka, wanda kuma kana gani yadda ma koda da katin ATM ɗinka ne ka je kana ka sa shi a ita wannan na'ura, kana ƙoƙarin zare kuɗi, zai nuna maka ma ba network, zai nuna maka ma ko kai zai iya dawowa ya ce ba bai yiwu ba. To balantane kuma a ce maka yau an samu wannan tsari. Kar ka manta fa, kashi 70 na 'yan Najeriya 'yan ƙauye ne, kashi 30 ne wanda suke cikin birane da kuma wuraren da suke iya samun su ɗora hannunsu kan abubuwan da ya shafi na'ura. To yau kuma yawancinsu manoma ne, yawancinsu masu kiwo ne, yawancinsu wanda suke fitowa ne da abubuwan da za su fito su ganta zahiri. Tunda sun baka zahiri, suna son kai maka ba su zahiri, ba baɗili ba. Ballanta ne ka cire wani waya ka ce za ka tura mishi wani sako. To abin da yasa ne wannan magana, shi wannan gwamnan babban bankin Najeriya
Amma kuma ana gani har yaushe za a ci gaba da wannan tafiya bayan ƙasashe da yawa sun ci gaba sun wuce wa'annan gurare? Dole dole, misali ai kaman mota ne, kullum mota a hanya tana kashe mutane, amma ai ba a fasa hawa mota ba. Dole dole ko da wasu za su jikkata, kamar yadda ita babban bankin ta bayar, ana ganin cewa a haka ana ji ana gani. Ai da idan ka duba babu wannan waya ta salula da muke amfani da ita, amma a hankali hankali ta fara shigowa. Wasu na ganin cewa idan aka yi haƙuri, idan aka ce ana gyaran targaɗe saboda kana kuka ba za a gyara targaɗen ba, to abin ba zai yiwu ba, kamar yadda aka yi mana shagube a baya game da yanayin gyaran wato wasu al'amura a ƙasar. Dole dole idan aka zo da wani sabon tsari sai ya jikata wasu da sauransu, amma idan har ci gaba ake nema, wasu na ganin cewa dole a rungumi tsarin ba tare da waiwaye ko kuma duba Menene zai je ya dawo ba.
Ka gani, ka daina haɗa abin da ya shafi noma da aikin asibiti, wanda abin da ya sa na gaya maka haka shine abin da ya shafi ita wannan na'ura ta waya ta salula, babu inda ta jikkata tattalin arziki, ta bunƙasa tattalin arziki ne. Don saboda baya da za ka yi ka ɗauki na'ura ta talho da ake ajiye a gida kana yawo da ita gabjejiya a aljihunka ko ka rataya ta a wuyanka. To wannan an samu mafi sauƙi ne, shi kuma ya tallafa wa tattalin arziki, wanda a yau a kuɗaɗen da ake samu na revenue wanda gwamnati take samu, to akwai kaso mai tsoka da yake zuwa daga abin da ya shafi na'ura da ake amfani da ita na wannan salula. Don haka kar ka haɗa ta da tattalin arziki. Tattalin arziki abu ne da yake zaune da kanshi. Na maka misali cikin hirarraki da muke a nan na cewa ƙasar da ta wuce gaba a yau na cashless policy ita ce Australia. Amma wani irin matakai ta ɗauka? Sanda ta ɗauki matakai tun daga kafin ma lokacin corona na kusan abin da ya shafi maganar na'ura na ita wa'innan salula da kuma abin da ya shafi intanet gaba ɗayanta a kowane A kowane ƙauye kake, sun mai da shi guda ɗaya ne.
ƙarfin sabis sabis.
Kowane ƙauye kake za ka samu abin da ya samu wutar lantarki a gidanka, ba sai ka kunna wani data ba.
Za a samu
Suna da wifi ɗin da suka sa shi wadda yake a kowane gari in akwai, to akwai wannan na'ura na sadarwa da ake amfani da ita wanda za ka kunna wifi ne kawai, ba a biya. Duk wani caji da za ka yi gaba ɗaya yana zuwa maka a wata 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 ne, wanda na'ura ko zan ce maka abubuwan more rayuwa gwamnati ne ta samar da shi kashi 90, wanda a hankali ne za a dinga cirewa a matsayin haraji ga su talakawan ƙasa na tsawon iya shekarun kusan kowanne. Shi yasa aka ɗora shi akan inshora na tsarin da gwamnatin ta yi. To kaga Australia kenan. Tun da aka yi shekara ta ko ciwon corona nan, annoban corona na shekara ta 2020 ɗin nan, to an ɗauki matakan na kusan abin da ya shafi ita wannan kuɗin takarda za a daina amfani da ita. Amma ya za a yi? Sai aka fitar da tsari na su kuɗin ita can pounds na Australia, akwai digital pounds wanda kusan duk kuɗaɗen da za ka yi amfani da shi yana na asusunka. Sai aka koma ana amfani P2P, peer to peer, wanda idan ka sayi abu ta wannan za a baka wannan na'ura wanda za ku kalla kamar yadda ake ta abubuwan na'uran Xender, wanda wannan zai kalli Wannan QR scan wanda zai ɗauka sai ya cire kuɗin da ka sa a ciki ya mika ma wancan.
QR scan.
To kaga sanda aka yi tsarin shekara 2 kafin Disamban shekarar na watan 10 shekarar da ta wuce na 2022 nan, shine aka daina karɓan wasu kuɗaɗe gaba ɗaya a ƙasar, aka koma amfani da ita wannan yadda za a dinga karɓan kuɗi na na'ura na sako da ake turawa, kuma ana amfani da ita wannan digital pounds da suke amfani da shi a Australia. To mu ka zo nan
Saboda tsari da aka samar tun daga farko.
Tun daga shekara ta 2019 suka ɗauki wa'innan matakai, da 18 farko suka ɗau soma ɗaukan matakan tuƙuru daga 19 aka yi 20 lokacin da ake corona nan, suka ga lallai an yi nasara, don kana zaune a gidanka baka zuwa ko ina, zaka aika sako a kawo maka abin da kake so. Aka kai har shekara ta 2021 wanda ya kai ga an saki kowa kuma ana amfani da ita wannan abun ne kai tsaye ba tare da ciko, har ya kai ga ita wannan watan 10 da ta wuce na shekarar nan da muka fita daga ciki, wanda aka zama complete 100% cashless society, ita ce Australia, wanda kuma ba a samun ciko a cewa an tura kuɗi ma wane ya dawo ko Duka wa'innan matsalolin da suka tabbatar sun magance, ƙarfin ita wannan sabis da ake ba masu wa'innan kamfanonuwa na sadarwa ya tsaya da kafan kafin a yi.
Ya dawo ko kuma bai je ba. To ai ita ma Lalitar mu ta e-naira kusan haka take. An ce idan ka tura kuɗi, in ya tafi ya tafi, in bai tafi ba bai tafi ba.
To kaga abin da ya sa na baka wancan misali shine duk duniya, ko yau Rasha, Japan da China wanda ake maganan ƙarfin tattalin arziki, suna amfani da takardan kuɗi, saboda har yanzu ba su gama jera tsarin da aka yi ba. In baka manta ba, a shekara a watan Disamban da ya wuce nan, China da Rasha sun yi magana za su soma amfani da digital yuan da ruble, don ruble ita ce kuɗin Rasha, za a samu digital ɗinta kamar yadda tsarin da aka ɗauka na e-naira ko na ita wancan e pounds wanda ake amfani da shi a Australia, sun soma ɗaukan matakan ne. So kaga kafin a ce za a daina amfani da kuɗaɗe a China da Rasha, sai ya ɗauki kusan shekara 3 zuwa 4, don saboda suna son su ga.